نبي على آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yabo da godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala, wadda ya nufi haɗuwanmu a wannan yini na Juma'a, wadda muke yau 11 ga watan Muharram, shekara 1448 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wadda shine daidai da 26 ga watan 6, shekara 2026 miladiya, wadda muna wannan zama ne domin tunatarwa akan faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: "Walakum fil qisasi hayatun ya ulil albabi la'allakum tattaqun." Babu ko shakka, a kullum gwamnati tana kira akan cewa al'umma su daina ɗaukan doka a hannunsu. A kullum lauyoyi ana hira da su, suna magana akan a daina ɗaukan doka a hannu. Jami'an tsaro a dukkan matakayyarsu suna kira da cewa al'umma ta daina ɗaukan doka a hannunta. Wadda ko addini na Musulunci bai yaddan ma mutane da cewa su ɗauki doka a hannunsu ba. To amma abin da nake so mu yi kira a nan shine, shin zai iya yiwuwa al'ummar wannan ƙasa ta Najeriya a iya hana ta ɗaukan doka a hannunta, ko ba zai iya yiwuwa a hana ta ɗaukan doka a hannunta ba? Sannan laifin wane ne ya sa talakawa da al'umma suke ɗaukan doka a hannunsu? Babu ko shakka ɗaukan doka a hannu ya saɓa ma karantarwa na addinin Musulunci. Ɗaukan doka a hannu ya saɓa ma tsarin gwamnati na wannan ƙasa da muke rayuwa a cikinta. Amma zai iya yiwuwa a dakatar da al'umma, a hana al'umma ɗaukan doka a hannunsu? Wannan shine abin da muke magana a kansa. Abin da ya faru a jihar Kaduna a Maraban Jos na kashe wata malamar Islamiyya a bisa zargi na satan yara, abu ne da ya ɓata ma dukkan wani musulmi da wadda ba musulmi ba rai. Abu ne da ya sosa zuciyar kowa. Abu ne da ya tada hankalin dukkan al'umma. Malama na addini na Islamiyya a kama ta da laifi na satan yara, ba a tabbatar da laifi ba, a kashe ta, a saka mashin a kanta, a cinna mata wuta. Za ka yi mamakin yaushe wannan ɗabi'a na ƙona ɗan adam ya shigo cikin arewacin wannan ƙasa. Wannan abu labarinsa muke ji a Lagos, labarinsa muke ji a Enugu, labarinsa muke ji a kudancin wannan ƙasa. Amma a cikin wannan arewacin wannan ƙasa ba mu san wannan ɗabi'ar ba, ba mu san wannan halin ba. Da wannan ne muke cewa wallahi idan akwai masu laifi, idan akwai wanda suka taimaka wajen al'umma a yau take ɗaukan doka a hannunta, wallahi bai wuce ita kanta gwamnatin na wannan ƙasa ɗin ba. Domin Allah ya ce: "Wa lakum fil qisasi hayatun." Akwai rayuwa a cikin ƙisasi. Wanda ya kashe a kashe shi, to kaga dukkan wanda yake son ya rayu, babu ko shakka zai tsare wa mutane rayuwarsu. Wanda ya yanke hannun wani a yanke hannunsa. Wanda yake son hannunsa, babu ko shakka zai bar hannun wani domin gudun kada shi ma a yi masa ramuko irin abin da ya aikata. A kullum muna kallo, a jihar Kano an yi mata ɗaiɗai wanda ba zan iya kiyayewa ba, wanda duka an kama su da laifi na kashe mazajensu. Yau a ina aka kwana a shari'arsu? A jihar Kano an samu matasan da suka kashe ma wani bawan Allah iyalansa duka, mace da dukkan 'ya'yanta. Yau a ina labarinsu yake? A jihar Kano an samu malami da ya kashe ɗalibar makarantansa. Yau a ina labarin ya kwana? Akwai mafarauta a jihar Edo, mutanen Kano da suke dawowa za su zo su yi sallan Idi, an kashe su, an ƙona su. Yau ina labarin? Kullum gani muke a social media ana yawo a kotu yawon banza, yau a ɗebo su, a fito da su.
Mutanen da ya tabbata masu laifi ne, amma yawo ake da su yawon banza tsakanin gidan yari da kotuna da muke kallo. Me yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta kisasi? Domin a tsare rayukan mutane, domin a tsare zaman lafiya, domin a kawo kwanciyar hankali a cikin al'umma. A ɗan taƙaice mun ambaci wani abu na hikima da yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta kisasi. Abu na farko, hifzun nufusi, domin a tsare rayukan mutane. Duk wanda ya tabbata in ya kashe za a kashe shi, to babu ko shakka zai ƙyale al'umma, kuma kisan kai zai yi ƙaranci a cikin al'umma. Abu na biyu, rad'ul mu'tadina, domin a tsawatar wa mutanen da suke 'yan ta'adda, a kame al'umma daga sharrinsu. Idan aka ƙyale kowa, idan mutum zai yi ta'addanci ya sha, ya kashe, ya kashe banza, ya sace, ya sace banza, babu ko shakka ta'addanci da barna zai ta yawaita a cikin al'umma. Abu na uku, damanu istiqraril amni, domin a lamunce ma al'umma samun zaman lafiya. In dai ana ɗaukan doka, in dai ana hukunta mai laifi, babu ko shakka al'umma za ta zauna lafiya. Za ta zauna lafiya cikin rayuwarta, za ta zauna lafiya cikin dukiyarta, za ta zauna lafiya cikin dukkanin al'amuranta. Abu na huɗu, tahqiqul adli, tabbatar da adalci. Wanda aka kashe masa ma'aifi kisa na ganganci, ya ga an kashe wanda ya kashe masa ma'aifi, zai samu salama a cikin zuciyarsa. Amma a kashe mutum, ko a kashe wa mutum ɗa, ko a kashe wa mutum ma'aifi, sannan ya kalli wanda ya kashe masa ma'aifin nan gashi yana yawo a gari, zai je ya dawo, zai je inda yake so, zai sayi abin da yake so, kuma yana kallon cewa wannan shine wanda ya kashe masa ma'aifi. To ta ina za a samu zaman lafiya? Wannan fa kaɗan ne daga cikin hikima da yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta ƙisasi, duk wanda ya yi a yi masa, domin al'umma ta zauna lafiya. Babu ko shakka akwai mafasidu, akwai ɓarna mai girman gaske a cikin rashin hukunta wanda suke aikata laifi. Annabi alaihi salatu wassalam, wannan hadisi ya tabbata, ya ce: "Iqamatu haddin fi ardin khairun li ahli al-ardi min an yumtaru 40 sabahan." Annabi ya ce tsaida haddi, hukunta mai laifi, ya fi alkhairi wa mutanen gari sama da a yi musu ruwan sama na tsawon kwanaki 40. A hukunta mai laifi ya fi alkhairi ga mutanen ƙasa sama da a yi musu ruwa na tsawon kwanaki 40. Wannan hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗe shi. Menene illoli da suke bayuwa idan har ba a hukunta mai laifi? Abu na farko, intisharul jarima wa tajarru al-mujrimin. Ta'addanci zai yaɗu a cikin al'umma. In dai har mutum zai yi kisan kai ya zauna lafiya, adadin masu kisan kai za su yawaita, kuma dukkan mutanen banza za su dinga yin tsaurin ido, tsaurin kai wajen aikata ayyuka na ta'addanci. Yau ta'addancin nan, misali kidnapping, ya fara ne daga wasu jihohin da ba su da yawa. Yau an wayi gari garkuwa da mutane yana ƙoƙarin ya kewaye arewacin wannan ƙasa baki ɗaya. A nan inda ba a yi ma za ka ji an saci wani, a inda ba ka yi tsammani ba za ka ji an ɗauki wani. Inda ana hukunta waɗanda suke aikata wannan aiki na ta'addanci, wallahi da a yanzu haka ba mu iso wannan mataki da muke ciki na lalacewan tsaro a wannan ƙasa ba. Don haka rashin hukunta mai laifi yana kawo intisharul jarima, yaɗuwan ta'addanci a bayan ƙasa. Ya kashe, ya sha, ya kashe, ya zauna lafiya, ya kashe, ya kashe banza, ya yi sata, ya saci banza, abin da ya ɗauka, ya ɗauki kayan banza, ba wanda zai bi kadi, ba wanda zai bi hakki ma wanda aka yi masa wannan ta'addanci. Rashin hukunta mai laifi yana yaɗa ta'addanci da ɓarna a bayan ƙasa. Abu na biyu, daya'u haibati daula wal qanun. Gwamnati za ta zamto gwamnatin banza. Gwamnati ba za ta yi kima idon talakawa ba. Gwamnati ba za ta yi mutunci a idon talakawa ba. Wal qanun, dokokin ƙasa za su zama dokokin banza. Yau dubi wannan ƙasa da muke ciki, ƙasar Najeriya. An raina shugabanni.
Shugaban ƙasa kansa ana komedinsa, gwamnonin jihohi ana komedinsu, gwamna zai je waje a jefe shi, shugaban ƙasa zai je wani waje a yi jifa, a yi ele, a yi ihu, sanatoci da 'yan majalisu ana jifansu, ana zagin su. Ya gwada cewa gwamnati ba ta da wata kima idon al'umma, ba ta da wata haiba a idon al'umma. Dokan ƙasa ya zamo dokan banza in har za a ce ba za a tabbatar da shi akan wanda ya aikata laifi ba. Wannan yana cikin illa da ɓarnan da yake jawo rashin hukunta masu laifi. Daya'u haibatid daula, daula ƙasa za ta rasa ƙimarta, dokan ƙasa zai zama bayi da ƙima. Amma matuƙar za a hukunta mai laifi, matuƙar za a ɗauki mataki akan masu aikata laifi, babu ko shakka gwamnati za ta yi ƙima, za ta yi haiba, dokokin ƙasa za su yi mutunci a idon al'umma. Amma idan ba da a hukunta mai laifi ba, to babu ko shakka ƙimar gwamnati zai ƙi ƙanƙanta idon al'umma. Abu na uku, tafashi zahirati sa'ad wal intiqam. Za a wayi gari wannan mummunar ɗabi'a ta ɗaukan fansa zai yaɗu a cikin al'umma. Duk wanda aka kashe masa wani, aka ƙyale wanda ya kashe masa ɗan uwa ko uwa ko ma'aifi ko ɗa yana yawo a cikin al'umma, zai ce zai ɗauki fansa. Idan ya kashe shi, ‘yan uwan wancan ma za su ce za su ɗauki fansa. Da wannan ne za a samu ikhtilalul amni. Abu na huɗu, wa umumil fawda. Zaman lafiya da a rasa shi a cikin al'umma, kuma hayaniya zai yawaita a cikin al'umma. Za a wayi gari al'umma ta zamo ba ta da kan gado kwata-kwata. Da wannan ne muke gaya mu gwamnati, lallai in tana so ta magance ɗaukan doka a hannu, wajibi ne a hukunta masu laifi. Duk wanda ya yi kisan kai, qatlul amdi, kisa na ganganci, a nuna ma duniya ga yadda makomarsa ya kasance. Amma a ƙyale wanda ya kisan kai ya ci gaba da yawo a cikin al'umma, a ƙyale 'yan ta'adda suna shawagi a cikin al'umma, mutum ya saci babur ɗin mutum ya tafi a iska, ya tafi a banza, to wannan ba zai hana al'umma ɗaukan doka a hannunsu ba. Kamar yadda muka faɗa, addinin Musulunci kansa bai yadda da a ɗauki doka a hannu ba, amma a ƙyala masu laifi a yi ta yawo yawon banza. Mun ce yawon banza don ba yi da wani amfani. Kullum tsakanin gidan yari da kotu, wai ana shari'a. Mutumin da ya tabbata da hujjoji gamsassu tabbatattu cewa mai laifi ne, amma haka har alƙalin ya mutu, lauyoyin da suke kes ɗin su mutu, wanda ake tsaye akan al'amuransu ma duk sun mutu, wai ba a gama shari'ar ba. Har yanzu wai ba a tabbatar su ne masu laifi ba. Har yanzu suspect ne, zargi ne, har yanzu tuhuma ne, tsammani ake shi ya aikata laifin. Ya ce shi ya kisan, ya ji ya nuna inda ya binne mamacin a cikin kabari, har yanzu zargi ne, ba da tabbacin cewa shi ya kisan kai. Wallahi muna kira ga lauyoyi wanda su ne suke da ilimi na dokokin ƙasa, muna kira zuwa ga alƙalai, muna kira zuwa ga jami'an tsaro, muna kira zuwa ga gwamnati, in har da gaske kuna so ku magance barna na ɗaukan doka a hannu, to ga hanyoyin da za ku bi, su ne hanyoyin da muka ambata. In dai ba za a hukunta mai laifi ba, ba za ku iya hana al'umma ɗaukan doka a hannu ba, kuma duk abin da ya faru, wallahi ku ne wanda za ku ɗauki alhakinsa a gun Allah subhanahu wa ta'ala. Daga ƙarshe muna kira zuwa ga al'umma cewa su daina ɗaukan doka a hannunsu. Ɗaukan doka a hannu ya saba ma karantarwar addini, ya saba ma doka da tsarin wannan ƙasa mai albarka da muke ciki, wannan ƙasa ta Najeriya. Allah muke roƙo ya shiryar da mu, ya shiryar da shugabanninmu, ya daidaita mana al'amari na wannan ƙasa, ya zaɓar mana shugabanni na gari. Waɗanda suke gurɓatattu, Allah nisanta mu da su, Allah nisanta su da mu, Allah musanya mana su da wanda suka fi su alkhairi. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.